Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi sallah. Idan ba a manta ba, ana tare da mu darasi wanda ya gabata, mun tsaya ne game da ainihin sallah bayan mutum ya ɗago daga ruku'u kuma ya yi azkar ko wurdi da ake yi bayan ɗagowa daga ruku'u. To yau kuma za mu ci gaba insha Allah. Abu na gaba shine sujada. Idan mutum zai yi sujada bayan ya gama azkar na ɗagowa daga ruku'u, to zai yi kabbara sannan ya tafi sujada kamar yadda wannan hoton yake. Bayan mutum ya kafa goshinsa a sujada, to akwai azkar da mutum zai yi a cikin sujadan nan. Wannan azkar ɗin shine mutum zai ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, wato zai faɗe shi sau uku. Bayan nan idan akwai addu'a da mutum zai ƙara yi, to zai iya yi. Kaɗan daga cikin addu'ar da mutum zai iya yi shine mutum ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Bayan nan ma in mutum na da buƙatar ya ƙara wata addu'a tasa ta kai da kai, to zai iya yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa babu lokacin da masallaci ya fi kusa da mahaliccinsa sai lokacin da yake sujada. Sai manzon Allah ya ce mutum ya roki Allah a lokacin da yake sujada, ya saki jiki cewa Allah ya karɓa. Abu na gaba, yanda ake sujada mai kyau. Yayin da mutum zai sujada ba zai sujada ba ne yanda ya ga dama. Kamar yanda kaga hoton nan haka ake so mutum ya sujada. Yayi balance, yayi sujada mai kyau ingantacciya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana yin sujada ne akan gabbai guda bakwai. Gaba ta farko shine goshi da hanci, ana irga su a matsayin guda ɗaya. Bayan ka dasa goshinka a ƙasa, hancinka ma ana so ya taɓa ƙasa. Na biyu shine tafukan hannunka guda biyu, ya zama uku kenan. Tafukan hannu biyu uku, ya zama ka dafa tafin hannunka a ƙasa, kar ka dunƙule su. Abu na gaba shine guyawanka guda biyu, kaga uku huɗu biyar kenan. Guyawanka guda huɗu ya zama su ma sun taɓa ƙasa. Na gaba shine ainihin wato kan yatsanka manya na ƙafafunka, su ma ana so su ainihin wato taɓa ƙasa, ya zama guda bakwai kenan. To wannan ita ce ingantacciyar sujada. Ka yi balance kamar yadda wannan hoton yake. Abu na gaba, kurakuran da ake yi cikin sujada. Idan muka kalli hoto na farko, zai nuna mana da bambanci da waccan sujadar da muka wuce, saboda wannan ya shimfiɗa zira'insa a ƙasa kamar yadda kare ko dila suke ainihin wato zama. To irin yin wannan sujadar gaskiya kuskure ne, ba a so mutum ya sujada ya ainihin shimfiɗa zira'insa a ƙasa kamar wannan. Za ga da yawa mutane suna yin haka, to wannan kuskure ne. Kuskure na biyu shine kamar yadda wannan hoton yake, shine mutum ya takure wuri ɗaya, ya haɗa hannunsa da haƙarƙarinsa, cinyarsa da gwiwar hannunsa, kamar yadda gani wannan duka ya takure ya ture wuri ɗaya, saboda ba zai taɓa samun damar balance da yin azkar yadda ya kamata a cikin natsuwa a cikin sallah ba. To irin wannan sujadar ma ita ma kuskure ne. Don haka duka wa'annan sujudodin guda biyu yadda ku gani a hoton nan, to yin kuskure ne ga mai sallah ya yi su. Abu na gaba, zama tsakanin sujada biyu. Ma'ana bayan mutum ya ɗago daga sujadarsa ta farko, to zai ɗan zauna kafin ya tafi sujada ta biyu. A wannan zaman ma akwai azkar da ake yi.
Don haka mutum yakan ce rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli. Mutum zai faɗi haka sau uku. Tare da cewa akwai wasu azkar da ake yi bayan wa'annan. Wannan na ɗauko mai sauƙi ne don ya yi sauƙin hadda gare mu. Sannan sai mutum ya tafi ainihin wato sujada ta biyu. Abu na gaba, sujada ta biyu. Bayan mutum ya tafi sujada ta biyu, shi ma mutum zai faɗi kamar irin abin da ya faɗa a sujada ta farko. Ma'ana azkar ɗin nan kenan na subhana rabbiyal a'la, zai faɗi sau uku, sannan ya wata addu'a kamar yadda muka bayani ɗazu, shi ma zai iya yi. Zai iya yi. To bayan kuma mutum ya ɗago daga sujada ta biyun, shi ma akwai ɗan wani zama da ake yi. Akwai ɗan zama da ake yi domin ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaman ana cewa jisatul istiraha, ma'ana zaman hutu kenan. Kamar inda kuka ga mai wannan hoton yayi ya zauna haka. To kafafu su ma akwai inda ake so su zauna. Shine a hoto na biyu za ku ga yanda ake so mutum ya kafe kafafunsa a wannan zama ɗin, ma'ana zama na ɗan hutun, na zaman hutun. Ana so mutum ya ɗan zauna na 'yan wasu sakanni yadda zai ƙara samun natsuwa a tare da shi. Abu na gaba, miƙewa zuwa raka'a ta biyu. To yayin da mutum ya sujada ta biyu yake so ya miƙe a raka'a ta biyu, bayan mutum ya yi ɗan wannan zama ɗin na hutawa kaɗan, to yanda zai miƙe ɗin gashi kamar haka. Kun ga wannan hoton ya shimfiɗa hannayensa guda biyu ya kuma yi dogaro da su yayin da zai miƙe. To mutum na iya yin wannan. Sannan kuma ga wannan hoto na biyu, an samu shi ma sunna ne, manzon Allah yana dunƙule hannu ya dogara da su yayin da zai miƙe raka'a ta biyu kenan. Allah ya sa mu dace. Don haka a ci gaba da bibiyar mu don a rinƙa samun darussa da bayanai daidai gwargwado akan sallah da dai sauransu. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp, a tuntuɓe mu ta wannan namba. Mun gode.